Assalamu alaikum warahmatullah. Bari mu yi ƙoƙari mu ga yadda ake yin quest, ayyukan da za ka ɗan samu alkhairi a quest in kamar yadda na yi alkawari jiya. Bari mu fara da mu je Play Store, tunda mafiya yawancin mu muna amfani da Android ne. So ina ga bari mu yi amfani da Android ɗin. Idan ka je Play Store kawai ka yi ƙoƙari ka yi searching Quest N, sai ka yi searching. So app ɗin za ka gan shi ya fito kamar haka. Kamar yadda kake ganin shi haka, kawai sai ka yi installing nashi. So gashi na yanzu ya gama installing, sai ka buɗe shi. Abin da ya sa na ce muyi downloading app ɗin, ya fi saurin gaskiya ka samu ka yi sign in as a new user, sannan ya fi sauƙin ka samu ka fara aikin da yadda ya kamata. So kamar yadda kuke gani, ya nuna interface na farkon abun ayyukan da za ka fara gani. To amma abin da ya kamata ka fara yi shine farko ka zo kan wannan cycle da kuke ganin shi, ka danna kan shi. To abin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin ka yi creating account idan ba ka da shi. Kuma gaskiya ya fi sauƙin yi idan za ka yi shi da X account ɗinka. So sai ka danna kan shi. Da ka danna zai kawo ma kan X ɗinka. So sai ka danna baya, ka dawo nan yana neman authorization kenan, sai ka danna wannan blue ɗin, authorize app, wato za ka ba shi dama yayi connecting kenan. So ka ga a sama nan ya nuna maka success. So ya riga ya connecting, ka yi create account da su. So abu na biyu da za ka yi shine duk ayyukan da kake ganin su za ka iya selecting ɗaya daga cikin kowanne. But amma ba su barka ka fara ba sai ka ƙara reconnecting wallet ɗinka. So instead of yayi ta delaying connecting wallet ɗinka, so sai nake ganin akwai wani hanya mafi sauƙi wanda in sun riga sun yi shortlisting za su sanar da kai. In sun sanar da kai sai ka yi provide wallet address ɗinka, za su tura maka kuɗinka idan ka shiga cikin jerin wanda za su ba. Misali mu ɗauki wannan na farko wanda za su ba da $500. Idan mun ɗauke shi, to in ka ga yadda, to ku sani cewa duk tasks da za ka yi na kowanne sai har time ɗinsu ya ƙare kafin su zo su fara distributing. Ba wai da ka gama za su yi distributing su ba kawai. Yanzu kamar wannan, ka ga lucky draw, lokacin za su yi draw saura kwana 11. So ko da ka kammala yanzu abin da suke so ɗin, sai ka jira wannan kwanakin. So shine a taƙaice. Yanzu misali bari mu ɗauki wannan mu gani. So kamar wannan da kuke gani, sun ce za ka yi following nasu farko a X account ɗinsu, sai ka danna sai ka yi following. So in ka danna follow sai ka koma baya sai ka yi verifying. So in dai ya riga ya yi, za ka ga ya nuna ma wannan tick ɗin. That means ka riga da ka yi kenan. So sai ka je next. So wannan sai ka saka number ka, kai confirming, ka yi joining a Telegram ɗinka kenan. So shi ma zai idan ka gama shi ma za su nuna maka tick a nan. Sannan shi ma sai ka yi next idan na claim. So after wannan 5 days za su yi drawing kuma za su contacting naka. Za ka ga list ɗin ka shigo tun da dama ka riga da ka yi app ɗin kake. In ka shiga lucky draw za ka ga sunayen da suke ciki, za ka yi providing musu Ethereum wallet ɗinka sai su yi crediting maka 'yan dalolinka da ka samu. So kusan kowanne ayyuka da kake ganin kusan abu ɗaya ne za ka maimaita. In kana so za ka iya ɗaukan guda biyu, uku, huɗu duka ka yi su, kuma suna updating akai akai, ana sa ayyuka da dama wadda za ka iya yin su. In sha Allah in ka saita na kwana biyar biyar ko maybe nan da sati ɗaya ko kwana 6, kana cikin wanda za su samu alkhairi in sha Allahu Rabbi. So a taƙaice dai wannan shine. Sannan kullum ina ƙara gaya mana cewa wayannan abubuwan da kake gani, kada ka taɓa ganin ya yi maka wahala ko ka gwada yaƙi, ka ƙara gwada kai da kanka. Za ka yi shi, za ka yi shi don ina da guarantee za ka yi shi, saboda akwai mutane da dama wanda ba su kai ka ba suna yi kuma kullum suna samun alkhairi. Muna nan muna ganin su a communities da dama. So ka dage in sha Allahu a irin wayannan opportunities ɗin ne kana yi, za ka zo ka haɗu da wani babban opportunity wanda zai ba ka mamaki kai kanka ka ba ka yi tsammani ba ka samu canjin rayuwa. Allah mana jagora.
Idan akwai ƙarin tambaya, za ku iya ajiye mana a comment section. Sannan da Allah ku yi sharing wannan bidiyo saboda 'yan uwa su amfana. Wasu suna nan suna jiran irin wannan daman su samu su ma su yi. Ina ganin za mu tsaya a nan sai kuma wani lokacin. Mun gode sosai.